To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko kun san yadda ake haɗa abincin yara ƙanana wanda daga wata 3 abin da ya yi sama? Idan yaranku ba su cin abinci, to ga yadda za ku musu. Na farko dai, idan wannan ne farkon shigowar ku wannan gida namu mai albarka, muna buƙatar ku da ku yi mana subscribing kuma ku latsa alamar ƙararrawa, ku yi sharing don sauran 'yan uwa su gani su amfana. To, a gurguje dai insha Allahu za mu shiga cikin aikin namu gadan-gadan kamar yadda kuke gani. To, na farko dai a wannan haɗa abinci wanda yaro zai ci ya yi dumur-dumur tubarkalla, za a nemi wannan ganyen da kuke gani, shi ne ake ce mai broccoli. A ko'ina ana samun shi a kasuwar ganyayyaki. Broccoli, broccoli sunan shi, haka ma da Larabci haka sunan shi yake, da Turanci ma haka. Ban san shi da Hausa ba. Idan aka samu broccoli, shi kenan sai a zo a samu wannan kabeji da kuke gani, wannan cabbage ne, ma'ana pink ne da kuke ganin shi, ko kuma mu da Hausa mu ce mai ja kenan ko ruwan cincin bale. Ana nan gurin sai a ajiye shi gefe guda, kuma sai a sama mana dankalin Turawa wanda yake mai kyau, dankalin Turawa. Idan aka samu dankalin Turawa mai kyau, sai ya zamanto ba ruɓaɓɓe ba, tunda kun ga yaro za a ba, lafiyar shi ake so, so ake a gan shi ya yi dumur-dumur, ya yi tuɓul-tuɓul. Bayan an riga da an samu wannan dankali na Turawa wanda yake mai kyau kamar yadda muka ambata, shi kenan sai a ajiye mana shi gefe guda, sai a nema mana salad, salad ko latas kenan ko, da kuma Larabci sun ce mai khas. To shi kenan sai a same shi, shi ma mai kyau wanda baya da tsutsa, ko ma yana da tsutsa a tabbatar da cewa an sanya gishiri mai kyau ko kuma an sanya gishiri da ruwa mai kyau, an riga an tsaftace shi. To daga nan gurin ne bayan an mai wannan tsafta sai a ajiye mana shi gefe guda, sai samu mana carrot, karas kenan da Larabci kuma jazar.
Ma'ana a yi blending ɗin shi da kyau kamar yadda kuke gani. Bayan an riga da an yi blending ɗin shi, gashi nan za ku ga ya nuƙu gabaki ɗayan shi yana motsawa.
Idan aka sama mana wannan jazar ɗin, shi ma sai ya kasance mai kyau ne, kun gan shi ɓulɓul da shi mai kyau, sai ya kasance an ɗan ɗauki kamar guda ƙwaya uku dai alal aƙalla, tunda ba a so ya kasance ko wani abu daga ciki ya rinjaya.
Ana nan sai a samu ɗan daidai bowls ne ko kuma ɗan kwano ne da za a iya zuba mai, sai a zuba a ciki. Idan ya kai ya riƙa ɗaukar ɗan ƙaramin cokali, za a iya sa mai cokali kamar wannan. Idan kuma ba haka ba, za a iya zama ana bashi ana mai wasa.
To daga nan ne bayan an riga da an samu wannan carrot, sai a fiƙe mana dankali na Turawa kamar yadda kuke ganin shi, sai a cire masa bayansa.
Yaranku za su gyagije da yardar Allah, za su samu lafiya ƙwaƙwalwa. Sannan kuma idan an fara bashi a kwana 3 aka ga ko wani ƙuraje suna feso mai ko kuma makamancin irin haka, ana dakatawa.
Yawwa, idan aka cire masa bayansa, shi kuma carrot shi ma sai a kankare shi kamar yadda kuke gani.
Allah ya sa mu dace. Ni a Darakana ina godiya.
Shi ma a rage mai duk wani datti na bayansa. Hakan ke da wuya za a samu wannan broccoli a sa a cikin tukunya, sai a samu wannan cabbage dukansu gabaki ɗaya sai a ɗan zuzzuba su a cikin tukunya kamar yadda kuke gani. Bayan an riga da an zuba su a cikin tukunya, sai a kawo ruwa wanda yake ruwa mai kyau. Wannan muna kwatanta muku ne yadda za ku yi, a ɗan sa ɗan gishiri ɗan kaɗan. Sai a ɗan zabka su kamar yadda kuke gani, ba irin can can ba. Daga nan gurin ne kuma za a sauke su, sai a samu blender mai kyau sai a zuba su. In aka samu blender, to a wannan ne sai a kawo wannan ruwa da aka ɗan tafasa su, sai a kawo wannan salad da ake da akwai, sai a kawo wannan ruwan, maimakon a sa wani ruwan daban sai a ɗan tsiyaye wannan ruwan ɗan madaidaici. Domin aka juye shi duka zai yi tsululu ne, ma'ana zai tsinke. Yawwa, sai a yi blending ɗinsu kamar yadda kuke gani ga shi nan. Kar dai ku mance da yi mana subscribing da kuma latsa alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kafin ka ce me za ka ga gabaki ɗaya ya markaɗu, ya yi fate-fate haka, kun gani? To ga shi, yaya ake ba shi? In aka ga dama in mai iya kama cokali ne za a iya sa mai a gabansa a sa masa a ba shi cokalin shi ɗan ƙarami. Wannan Raihan ce muka sa don ƙarin lafiya kuma da ƙarin ƙamshi. Za a iya ba shi irin wannan cokalin a sa mishi a gaba. Idan kuma ba mai iyawa ba ne wanda ba zai iya ci ba, shi kenan sai a zaunar da shi a riƙa ba shi ana masa wasa. Bi'iznillahi ta'ala rama ko kuma rashin cin abinci ko kuma duk wasu matsaloli da ɗan yaro ƙarami yake fuskanta, to da yardar Allah subhanahu wa ta'ala ma damar ana mai irin wannan zai dawo ya gyagije. Amma kuma da sharaɗi, duk lokacin da aka fara yi masa abincin nan ya kasance har zuwa kamar kwana 3 ana ba shi, aka ga wasu rashes a jikinsa, wasu ƙurarraji suna fito masa, to za a iya dakatawa. Ƙwarai da gaske za a iya dakatawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya alfarma Annabi da Alƙur'ani. Kar ku mance da yi mana subscribing da kuma latsa alamar ƙararrawa, muna godiya. Ni Adrakana ina godiya, mu haɗu a bidiyo na gaba.